Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Maza ki koma cikin turakarki, ki ga halin da yake ciki, kada ya rasa rayuwarsa, fushin mahaifinsa ya tabbata a kanki. Ko da kuyanga Hubailatu ta zo nan a zancen zucinta, sai ta afka cikin turakar da sauri. Bisa mamaki sai ta ga babu Yarima a falo, amma sai ta hango alamun ɗigon jini har zuwa bakin ƙofar kewaye. Nan take ta ɗimauce kuma ta firgice. Ai kuwa tana shiga ciki ta yi arba da Yarima a cikin bahon wanka. Ruwan bahon ya rini zuwa kalar jini, kuma jikinsa a sake tamkar ba shi da rai. A gigice Hubailatu ta ruga ta kamo hannayen Yarima Jamnas ta jawo shi daga cikin bahon. Ko da ta ajiye shi a ƙasa ta yi arba da al'aurarsa, ta gashi shi mace ne ba namiji ba. Sai ta sulale ƙasa sumammiya saboda tsananin kaɗuwa da mamaki. Bayan 'yan daƙiƙu kaɗan sai ta farfaɗo tana buɗe idanunta, ta ga har a sannan Yarima bai farfaɗo ba, kuma da ƙyar numfashinsa ke fita. Cikin gaggawa ta kimtsa jikinsa, ta ɗauko sababbin tufafi ta sanya masa, sannan ta janyo shi a ƙasa har sai da ta kai shi can kan gadonsa ta shimfiɗe shi. Daga nan ta je ta ɗebo magungunan da ya saba sha ta ɗora masa a baki ya shanye, amma bai san duk abin da ke faruwa ba a kansa. Kawai sai ta koma gefe ɗaya ta zauna tana zubar da hawaye saboda ta tabbatar da cewar lokacin ajalinta ya yi, domin ba ta ga dalilin da zai sa Yarima ya bar ta a raye ba, tunda yau ta san sirrinsa wanda babu wanda ya sani. Hubailatu na zaune a gefen gadon Yarima Jamnas tana faman kukan zuci. Hawaye na shatata bisa kumatunta har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu, sai numfashin Yarima ya dawo daidai. Sai miƙe zaune zumbur a ɗimauce, ko da ya buɗe idanunsa ya ga sutura a jikinsa kuma ya ga kuyanga Hubailatu a zaune gefe tana zubar da hawaye. Sai jikinsa ya kama karkarwa tamkar wanda aka tsoma a cikin kogin ƙanƙara. Zuciyarsa ta kama ta farfasa, bai san sa'ad da ya duro daga kan gadon ba, ya ruga ya ɗauko takwabinsa kawai sai ya zo kan Hubailatu. Kanta a sunkuye yake tana jiran mutuwarta. Ko da ta ji Yarima bai sare ta ba, sai ta ɗago kanta cikin tsananin mamaki. Kawai sai ta ga hawaye na zuba a idanun Yarima Jamnas. Daga can kuma sai ya yi wurgi da takwabin nasa ya durƙusa a gaban Hubailatu ya rungume ta. Take duk su biyun suka fashe da kuka a lokaci guda. Tsawon lokaci suna ƙanƙame da juna, sannan Hubailatu ta janye jikinta daga cikin nasa ta dube shi tana mai ci gaba da zubar da hawaye ta ce, "Ya shugabana, me yasa ka fasa kashe ni? Maza ka ɗauki takwabinka, ka idda nufinka a kaina, domin zuciyarka ta sami nutsuwa game da kwanciyar hankali. Saboda hakan ne kaɗai zai tabbatar maka da cewar babu yadda za a yi wani ya san sirrinka." Lokacin da kuyanga Hubailatu ta zo nan a zancenta, sai Yarima Jamnas ya sa hannayensa biyu ya goge hawayen idanunta kuma ya riƙe kuncinta da hannayensa ya ce, "Ta yaya zan iya kashe macen da take ta ɗawainiya da ni tsawon shekaru 19 saboda amincin da ke tsakanina da ke? Ke ce kaɗai kika bani abinci ko na sha na sanya a cikina ba tare da na yi fargabar komai ba. Dare da rana ina tare da ke, babu abin da ke raba mu face kwanciyar bacci. Ki tuna cewa ina da shekara 7 mahaifiyata ta rasu. Daga wani lokaci kika ci gaba da kula da ni. Na shaƙu da ke ainun, na ji kamar ban rasa mahaifiyata ba. Tabbas da ke da wata ta haife ni ba ku da wani bambanci a cikin zuciyata, don haka ba zan iya kashe mahaifiyata ba. Kuma uwa ta gaskiya ba za ta taɓa tona asirin ɗanta ba, na yi imani da haka." Ko da Yarima Jamnas ya zo nan a zancensa, sai kuyanga Hubailatu ta sake rungume shi a cikin tsananin farin ciki kuma ta fashe da sabon kuka. Bayan Yarima Jamnas ya gama nutsuwa ya kuma gama cin abincin dare, sai tara gaba ɗayan dakarun da ya zo da su birnin Madhuzar a cikin wannan gida da suka sauka, ya dube su ya ce, "Ina son a yau kada kowannenku ya yi baccin dare, ku tsaya akan aikinku sosai. Ko tsuntsu kuka gani ya shigo gidan nan, kai ko ƙwaro ne ku kashe shi, kada ku bar shi ya tsira da rayuwarsa. Dalili ko shine na tabbatar da cewa sai abokan hamayyarmu sun turo 'yan leƙen asirinsu domin su ga sirrinmu." Ko da ji wannan batu sai shugaban dakarun ya rasu ne ce, "Ya shugabana, ai da ma na yi tunani akan hakan.
Saboda haka na shayar da dukkanin dakarun namu shayin nan mai hana bacci. Ko da haka sai Jamnas ya yi murna ya ce, "Zan yi maka kyauta ta musamman bisa wannan ƙoƙari da ka yi. Ku tashi ku tafi, na sallame ku." Nan take sai dakarun suka miƙe suka rarrabu zuwa kowace kusurwa domin tabbatar da tsaro. Tafiyar dakarun ke da wuya sai kuyanga Hubailatu ta zo ta zauna dab da Jamnas, ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Ya kai ɗana, hakika ka yi tunani mai kyau kuma matakin da ka ɗauka ya yi daidai, amma fa akwai wani abu guda ɗaya da yake bani tsoro." Cikin damuwa Jamnas ya dubi Hubailatu ya ce, "Menene yake baki tsoro?" Hubailatu ta ajiye zuciya ta ce, "Wannan jarumar da aka gani tare da Sarki Lafais ita nake tsoro. Duk sa'ad da na haɗa idanu da ita ina ji a jikina cewar tana da baiwa ta musamman." Ko da haka sai Yarima Jamnas ya yi ajiyar numfashi ya ce, "Ashe ba ni kaɗai ke jin hakan ba." Hubailatu ta ce, "Don haka ka taka a hankali, idan kai wasa zuciyarka za ta kamu da son wannan jaruma." Ko da haka sai nan take idanun Yarima Jamnas suka ciko da ƙwalla, ya dubi Hubailatu cikin alamun karayar zuciya da tsananin damuwa ya ce, "Menene amfanin na so mace ‘yar uwata, ko kuma kin manta ne cewa ni ba namiji ba ne?" Ko da wannan tambaya sai Hubailatu ta sunkuyi da kanta ƙasa a lokacin da ta ji nadama ta zo mata bisa furcin da ta yi masa. Take ta je ta kamu da tsananin tausayinsa. Bata san sa'ad da hawaye ya fara zubo mata ba. Don kada shi ma zuciyarsa ta sa ya karaya ya zubar da hawayen. Kawai sai ya shige zuwa cikin turakarsa ya rufo ƙofa. Lokacin da dare ya raba tsakiya, sai jaruma Hizailat ta yi shigar baƙaƙen kaya waɗanda suka rufe gaba ɗayan jikinta har kanta, kawai sai idanunta da hancinta da bakinta ne kaɗai a waje. Su dai waɗannan tufafi suna da kauri, don haka ko kaɗan ba za su fitar da surar jikin Hizailat ba, bare mutum ya shaida ta. Maimakon Hizailat ta ɗauko takwabi ko wani makamin yaƙi da za ta fita, sai ta ɗauki wani kuttu mai bututu wanda ya kasance rufe, sannan ta ɗauki gwafa tare da dutse guda ɗaya jal. Nan take ta yi girgiza, sai ta ɓace ɓat da ƙarfin sihirin tsafi tamkar ba ta taɓa bayyana a cikin turakarta ba. Hizalat ba ta bayyana a ko'ina ba sai a can bayan gidan da aka sauƙi su Yarima Jamnas. Tazarar da ke tsakaninta da ginin ya kai taku 20. Kuda ta dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ta ga babu dakarun tsaron da ke kusa bare wani hangota. Sai ta sa wannan kuttu mai bututu a cikin gwafarta, ta harba shi izuwa can ƙololuwar sama ya nufi tsakiyar gidan su Jamnas. Kuttun na tafiya sai ta yi sauri ta sake ɗana dutse a kan gwafar, ta saita bututun ta jarɓa masa. Cikin masifaffen gudu tamkar an harbo kibiya daga cikin baka. Haka dutsen ya je ya fasa wannan kuttu ya tarwatse a can sararin samaniya. Ashe wata baƙar hoda ce a cikin kuttun. Kawai sai ƙanshinta ya cika gidan su Yarima Jamnas. Duk badakaran da ya shaƙi ƙanshin hodar sai ɓingire ƙasa ya kama bacci. Kafin cikar daƙiƙa 180 gaba ɗayan dakarun Yarima Jamnas sun yi bacci. Ya rage saura Jamnas shi kaɗai tare da Hubailatu zaune a falon turakarsa suna ta share hira. Hakan ne ya sa idanunsa suka bushe ko alamar jin barci babu a tare da su. Lokacin da jaruma Hizilat ta ji ta daina jin motsin dakarun gidan da sauyin muryoyinsu, sai ta tabbatar da cewar lallai shirinta ya yi daidai. Ba tare da fargabar komai ba sai ta ruga da gudu, ta daka tsalle, ta kamo katangar gidan, ta ɗane ta, duk da cewar tsawon katangar ya fi kamu 50. Ko a mafarki idan aka ce da kai zai iya tsalle ya kamo wannan katangar, ya kamo wannan katanga, ba za ka yadda ba. Ba wai ƙarfin sihirinta ba ne, tsabar samun horo ne. Dirar Hizailat a kan katangar ke da wuya sai ta ga.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.